Barka da zuwa tashar Nasara 24. Idan ne farkon zuwan ka, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar kararrawa don sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode.
Fitaccen mawaƙi kuma shahararre fasihi, wato Ɗan Musa, wanda mutane suka saba jin daɗin waƙoƙinsa, ya shirya wata waƙa wacce a yanzu haka tana nan tana trending musamman a kafafen sada zumunta, wato mai suna Halitta. Wacce wannan waƙa waƙa ce ta mawaƙi Nazifi Asnanic, yadda ya sa challenge ɗinta, yadda ya saki baitin waƙar tasa ta Halitta, yadda mawaƙa da dama suka hau wannan challenge na wannan waƙa tasa. Wannan waƙa dai, wato mai suna Halitta, waƙa ce wacce a lokacin da mawaƙi Nazifi Asnanic ya sa challenge ɗinta, mawaƙa da dama sun hau kan wannan baitin wannan waƙa tasa. Yadda a cikin mawaƙan da suka hau sun haɗa da Ado Gwanja, Auta Waziri da kuma Oga Abdul da dai sauran mawaƙa da dama da suka hau wannan challenge na wannan waƙa tasa, wato mai suna Halitta. Yadda shi ma wannan mawaƙi bai ƙasa a gwiwa ba, wato Ɗan Musa, ya zo ya zankaɗa baitocinsa waɗanda suka fi na kowa a cikin wannan waƙa, duba da yadda baitinsa ne ke ta fama trending musamman ma a manhajar nan ta TikTok. Domin kuwa idan ka shiga zaka ji ana yawan sauraron wannan baitin da ya zuba a wannan challenge ɗin da mawaƙin wato Nazifi Asnanic ya sa. To wannan waƙar dai, mai saurare, mawaƙin wato Ɗan Musa ba shine ya shirya wannan waƙa ba. Waƙar dai mawaƙi Nazifi Asnanic shine ya shirya wannan waƙa, wato mai suna Halitta. To amma mai saurare, menene ra'ayinku? Shin kuna so mawaƙin Ɗan Musa ya yi muku complete na wannan waƙa tasa, wato mai suna Halitta, wacce ya hau challenge ɗinta? Za mu so mu ji ra'ayinku a comment section. Idan kuna da buƙatar ya yi muku complete na wannan waƙa, wato shi ma ya juya ta domin ya kawo muku complete ɗinta kamar yadda ya kawo kaɗan daga cikin baitinsa na challenge ɗin da ya hau, sai ku rubuta mana ra'ayinku a comment section. Mun kuwa wannan waƙa da duba da take ta fama trending a wannan lokaci, mawaƙin ya shirya tsaf domin ya ga ya ci gaba da faranta masoyansa, duba da yadda idan ba manta ba, a wannan shekara ta 2023 mawaƙin ya saki sababbin waƙoƙinsa, ko kuma mu ce kundinsa da ya saki, wato mai suna Season Gold. Domin kuwa wannan kundin nasa na Season Gold ya zuba waƙoƙi masu daɗi a cikin wannan waƙa, waɗanda su ma wannan waƙoƙi da ya zuba a ciki suna nasara ta trending a wannan lokaci. To mai saurare, kada dai ka manta, idan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka ta Nasara 24, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai sa ƙasar da kai sabon bidiyon namu a koda yaushe da zarar mun dora a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Nasara 24. To mai saurare, wannan mawaƙi dai wato Ɗan Musa, tabbas tauraruwarsa tana haskawa yanzu, musamman ma dai a wannan shekara ta 2023, duba da yadda idan ba manta ba, akwai wata waƙa tasa ita ma wacce yi wacce ta yi fama trending sosai, wato mai suna Lasisi, wacce wannan waƙa ya yi ta ne shi da Malam Sis. Wannan waƙa tabbas ta jawo masa farin jini sosai. To kuma a wannan karan gashi ya saki kundinsa, wato mai suna Sisin Gold, wadda shi ma ya ƙara masa tarin masoya, domin kuwa waɗannan waƙoƙi nasa sun yi trending sosai. To kuma sai yanzu gashi ya zo ya sake hawa challenge ɗin waƙar Halitta, yadda baitinsa da ya zuba a cikin wannan waƙar ta Halitta, wato challenge ɗin da ya hau, ya fi na kowa yadda mutane suke ta faɗa, domin kuwa a yanzu haka baitinsa.